بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن تبعهم بإحسان وداعة إلى يوم الدين. أما بعد, أيان ومسلمي ما حضرتا wannan majalisi, majalisin babanmu malaminmu a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta masa, tare da shugabanni da malamai da alarammomi da 'yan agaji da sauran dattijawa da matasa, duka muna wa jama'a sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara yi ma Allah godiya maɗaukakin sarki da ya ba mu dama na sake zama domin ɗora karatu daga inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Yau muna 22 ga watan Rabiul Akhir, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa wannan shekara 1445, wanda ya daidai da yau muna 6 ga watan 11 miladiya shekara 2023. Muna roƙon Allah ta'ala shi mu jagoranci a cikin wannan karatu. Ya Allah, ka gana da mu wannan karatu kuma ka sa mu yi aiki da shi. Ba za mu gushe muna babanmu addu'a Sheikh Abubakar Giro, Allah ya gafarta masa, Allah kai masa rahama, Allah ka sa ya huta. Allah muna roƙonka ka sanya kabarinsa ya zan dausayi daga cikin dausayin aljanna. Ayyukan da na alkhairi Allah ka amsa masa, Allah kai haske a kabarin Malam Giro ya Ubangiji. Ƴan uwa musulmi, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa karatun da muka tsaya wancan sati, suratul Baqara sura ta 2, Mun kwana aya ta 258. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi aya 259 insha Allah. Karamakallahu, tafaddal.
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها فأماته الله 100 عام ثم بعثه قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Wato yan uwa musulmi, wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da za a mutu kuma za a tashi. Dama suratul Baqara tana cike da tabbatar da za a tashin kiyama, za a mutu kuma za a tashi. To wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke tabbatar da wannan. Subhanahu wata'ala zai ba mu kissa wani bawan Allah, wasu sun ce annabi ne, wasu sun ce a'a, wani bawan Allah ne salihi wanda ake cewa Uzair. Allah ta'ala ya ba mu kissa ta yi wani ɓangare don ya tabbatar mana cewa lalle za a mutu kuma za a tashi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce au kallazi marra ala qarya, ko kuma kamar wannan da ya wuce ya shuɗe wata alƙarya, wa hiya khawiyatun, alhali a wannan lokaci tana rusassa, ala urushiha, akan rufinta, ruhinta ya zubo, ginoni sun taushe ruhin. Domin wannan garin wasu malamai sun ce Baitul Maqdis ne, a lokacin yana ginanne gini irin na ban mamaki, mutane suna hada-hadarsu, suna harkokinsu, ya cike yake da mutane a wannan lokaci. Amma sai aka yi rashin za aka samu wani kafiri a cikin Bukta Nasar, wani kafiri daga cikin kafiran suka yi mulkin duniya. Bukta wani kafiri ne, gungumin kafiri da Bani Isra'ila fasadin su yayi yawa, ɓannar su ta yi yawa, sai Allah ya rinjayar da wannan kafiri a kansu, ya zo ya fatattake su, ya kakkashe su malam, ya taho masallacin Qudus da ake ji da shi a wannan ɓangare, ya to rusa shi, ya ruguza shi, ya kama mata suka zama bayi, ɗiya musulmi suka kuma bayi hannun shi. Shine wannan bawan Allah da ya biyo, ya san yadda wannan wurin yake, yadda yake raye da ginoni masu kyau. Mutanen wannan wurin suna cikin hada-hadarsu da jin daɗinsu. Yau ga saɓon Allahnsu ya kai ga Allah ya rinjayar da kafiri a kansu, har ya kai ga rusa musu gidaje. Shi yasa wallahi jama'a, ni dai koyo shi ina ganin idan mutum na cikin wata ni'ima, babu abin da ya kamata illa ya ƙara kusanta Allah. Allah ya makwance hankali, ya ƙara riƙe da Allah, ka ƙara riƙe Ubangiji subhanahu wataala. Allah ya yi maka wata baiwa, ka ƙara kusanci ga Allah, kai ta godiya ga Allah, ka ƙara abubuwa na addini iri daban-daban, kai ta godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Ba wai in Allah ya maka wata inuwa, wata baiwa, sai ga ɗaya mutum ya buɗe shahukan ta'addanci ba. Wallahi malam, kana ganin wani da ba mazinanci ba ne, amma wallahi yana samun kuɗi sai ya kama zina. Wani sai ka ga ba mutum na wanda an nisanci ga ƴan uwa ga dangi ba, amma yana samun arziki sai nisanci dangi ƴan uwa. To shi yasa ƴan uwa musulmi, ni'ima babu abin da ka riƙe ta in ba kusanci ga Allah ba.
Kai tuna mai Allah ka gode, Allah ka gode, sai ya ƙara maka. To shine bani Isra'ila wannan lokacin bannasu ta yawa. Sai Allah ya rinjayar da wannan kafiri a kansu, ya fatattake su malam, ya ruguza har gino sai da ruguza su, har da muqaddasat na Allah sai da ruguza su. Kun san kahiri in kahirci ne ya ɓaci, muqaddasat wurare masu tsalki har da su wallahi bai mutuntawa, har da su ruguzawa zai. A to ya ruguza musulmi bale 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 abin da musulmi suka wurin ibadarsu. To shi yasa idan ka saki Allah, sai wanda an maki Allah ya toye maka walakanci, yayi ma wurin ibada ka walakanci. Wallahi malam, saboda haka in ya rege ya gane cewa ba Allah a cikin zuciyarka ba, kana faɗin Allah ga baki na, amma ofis ɗinka ka yi kowa zalunci, ‘ya'yanka ta'addanci iri daban-daban suna yi, sai ya gane cewa wanga mutum wallahi ba mutum Allah na ba. In ya tashi ma walakanci da kai da iyalinka har da wurin ibada ka wallahi sai ya walakanta. Wallahi malam, in ka ga kahiri na kusanta wurin ibadar musulmi da yin walakanci, wallahi su sun ka saki Allah. Amma wallahi kahiri bai gauri ba, amma ya riga ya gane maci amana kake, ya kulla amana da kai ka ci amana, ya kulla ka ci, ya gane ba na Allah kake ba, kenan ba da gaskiya kake ba, shi yasa. Amma in kahiri ya gane cewa wallahi wanga mutum na Allah ne, su kan su wallahi sun sani malam. To saboda ka bani Isra'ila Bukta Nasar ya taho ya ruguza su, ya rusa musu hadda wurin ibadarsu. Shi na Allah Maɗaukakin sarki ya ce shi wannan bawan Allah da ya zo ya ga wurin an ruguza shi, kamar dai ba inda ya riga ya sani ba, babu kowa, ginoni abin ban sha'awa kuma ga su yanzu an ruguza su. Sai ce kai, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yanzu kai, wai yaya Allah zai iya sake dawowa da ginonin ga? Yaya Allah zai iya sake raya wannan wurin bayan mutuwar shi? Yadda na san shi da yanzu irin wanga, wato irin wanga walakanci da an kawo wurin ga aka ruguza shi, wai ku Allah na iya dawowa da shi yadda yake da? Ba wai shi yana inkarin Allah bai iyawa ba ne.
Yaya Allah zai
Yaya Allah zai dawo da wannan wurin bayan an riga an yi mai wanga walakanci an ruguza shi? Jama'a ina fatan mun gane maganar. Ko mu kamar muna irin maganganun. Wani abu da ka sani da ya baka shawa kuma yanzu sai ya dawo yana baka tausayi. Shi anya kowa na iya dawowa irin hali na da. Da gidan wani in faɗa ma kaji kullum ba su ƙare ba. Yanzu an dawo har da kuɗin wuta gida ne bai iya biya yanzu. Nefa gida ne bai iya biya. Shina ta bala'i da 'yan nefa. Amma da ba kuɗin wuta gida ne ba har da kuɗin gidan wutar wani yana iya biya. To sai mutum yana irin wagan waki, anya ko yaya Allah zai iya dawo mu wani da arziki ne bayan arzikin ya riga ya tafi, ya shiga wanga hali. To Allah yana iya heda haka. To shi wannan bawan Allah yana yin wannan ne. Qala zalika rajulus salih. An faɗa an ce sunan wannan bawan Allah Uzairu. Ala ra'il ashhar, akan magana mafi shahara cewa shine ar-rajulus salih Uzair. Kaifa yuhyi Allahu hadhihi al-balda ba'da kharabiha wa dimariha. Bayan rushewarta darkakewarta ta riga ta ruguje ƙwarai da gaske. Qala zalika isti'zaman liqudrati Allah ta'ala. Ya faɗi wannan saboda girmamawa ga iko na Allah madaukakin. Wa ta'ajjuban min hali tilkal madina, da kuma mamakin halin wannan birnin, dan birni ne mai kyau malam. Wa ma hiya alai, da kuma irin yar take akan shi yanzu ga min al kharabi na rugujewa, ta riga ta rushe ƙwarai da gaske. Wa kana rakiban ala himarihi hinama marra alaiha. Ya kasance yana akan jakin shi lokacin da ya shuɗe akan wannan garin. To da ya garin ya ruguje ƙwarai babu kowa, malamai suka ce sai ɗarma jaki ne nan ga icci, sai shiga gari ya zagaya garin da ya san cike da mutane, ga ginoni masu kyau, sai iske ginonin sun ruguje ko mutanen garin kowa babu. Dama ka san gari in babu kowa har tsaro, har abun tsaro ka zama ko da rana ko kukan tsuntsu ba ka ji, ba ka jin ko kukan tsuntsu ya riga kowa babu. An kashe na kashewa, an kama na kama. Ya shiga bayan ya zagayo yana ta mamaki, sai to gindi ice ya zauna. To shine Allah madaukakin sarki ce fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'ath. Sai Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayuwa ta. Shekara 100 yana nan kwance wurin nan ya mutu.
Sannan sai Allah madaukakin sarki ya sake tayar da shi. Amata Allahu zalika sa'il, Allah ya kashe, ya ɗauki rayuwar wannan mai tambaya. Wastamarra mayitan mi'ata sana, ya doge shi na nan mace kwance matacce shekara 100. Thumma ahyahu Allah, sannan Allah ya rayar da shi. Liyuriyahu kamala qudrati, don Allah ya gwada mai kammalo ikonsa. Allah son ya gwada mai kammalo ikonsa. Abin da yake tambaya ya ruguje, mutanen garin Allah ya kare su, sun kare sun, wasu an kama su sun mutu. Yana ganin anya garin na iya dawowa yadda yake a da. Yaya Allah zai iya dawowa da shi? Sai Allah ya to kai bar a fara gwada maka kanka to. Shikenan sai wannan bawan Allah gashi an ɗauki rayuwar shekara 100, sannan kuma Allah sai ya sake tayar da shi. Wasu malamai suka ce da aka fara tayar da shi, wato rai Allah ya fara busa mai, sai ya fara dawowa da idanun shi. Idanu suka fara budewa, sai yana kallon ƙasan jiki nai, kamar yadda malamai suka ce suna haɗuwa. Da aka fara halitta kai sai aka bar ƙasan jiki, yana ganin da suka haɗuwa ga jiki ne. Ƙawahu ne da hannuwa suna haɗuwa, yana kallo. To haka aka gama halitta ta da ƙasa da nama da jiyoji, duk suna kallo da idanu ne. Aka gama ya tahi zaune kakaɓe jiki ne. Kaga shi an ka fara tasowa ko? To shine Allah madaukakin sarki ya ce a lokacin da aka tayar da shi, qala kam labist. Allah madaukakin sarki ya ce masa, nawa ka zamna a nan, kwananka nawa nan, ko zamanka nan wata nawa ko kwana nawa ko kuma shekara nawa. Saboda kam istifhamiya ce ana, kun san akwai kam khabariya, akwai istifhamiya. Tambaye shi na akai, to waye tambaye shi? Wasu malamai sun ce daga sama da sauti an tambaye shi, kam labist, daga sama. Ya ji magana bai san waƙa magana ba. Wasu malamai suka ce a'a, mala'ika aka turo masa, mala'ika ya zo ya same shi, sifa ɗan adam ya tambaye shi, shi wai malam zaman ka nan shin wai halan kwana nawa kai wurin ka? Shine malamai suka ce sai da ya diba gabas, ya diba yamma, ya dibi rana ta faɗi ko ta kusan faɗuwa, kuma da sa yana yadda. Ƙala sai ya ce labistu yawman aw ba'd yau. Ce ni ina ganin yini guda ne wurin ga, yini na guda wurin ga, ko kuma rabin yini, sashin yini ma na yi, ban ma yi ne ba. Shi ga ganye saboda ya ga lokacin da ya zamna wurin rana ta yi kusan haɗuwa, abin da sahe sahe ko da rana, to yanzu kuma ya ga rana ta yi kusan haɗuwa, sai ya ga kamar bai daɗe ba. Yace qala lahu rabbuhu biwasitatil malak kam makasta fi hadhihi hala, kamar yadda faɗa. Allah ya tambaye shi ta hanyar mala'ika ya ce zaman ka nan a cikin wannan halin wato kwana nawa kai? Qala yawman, ya ce yini guda na yi. Thumma nazara hawlahu, sannan ya diba gefe gefen fara ash-shams, sai ya ga rana baqiyatun, tana nan wanzajiyarta bata faɗi ba, lam taghib, bata faɗi ba. Fa qala sai ya ce aw ba'd yawmin, ko kuma sashin yini ma ne ba ma yini ba, ay aqalla min yawmin. Fa khadabahu rabbuhu biqawlihi, sai Allah ya magana da shi, sai Allah ya ce bal, qala bal, bari wannan magana. Kun san bal akwai idrabiya akwai intiqaliya. Waga bal idrabiya ta an soke magana baya, magana kaya ne guda ko kaya rabin yini batta, an riga an soke ta, shi an ma'ana bal, bari wannan magana. Nan da ka gan nan ka nan kana ganin kanka labista mi'ata am, ka zamna shekara 100 wurin ga, shekara 100 wurin. Sai ta mamaki, bal makasta mayitan mi'ata sana kamila, ka zamna a nan shekara 100 cikakku. Jama'a ina fatan mun gane magana. Kaga ana son a gwada mai iko na Allah, wancan gari da kaga an yi mai haka nan, Allah na iya dawo da shi, kuma an dawo da wurin. Shi a wurin da aka gaggaka akan shi yanzu. Yahudawa ƴan kama gari zamna sun to sun mamaye wurin, sun hana musu wurin jin daɗi. Shine Palestine, shine masallacin Qudus na yanzu, inda aka faɗan ga yanzu. Allah muna roƙon ka kawo mu mutanen Palestine ɗauki. Allah ka yanta wannan ɗaki daga kaidin Yahudawa. Allah kana da iko akan kore Yahudawa na, Allah ka kore su.
Allah ka gigita su, ka hirgita su, barun nan babu ruwan babu arziki ya Ubangiji. Saboda haka wallahi yan uwa musulmi, wannan wurin sun san abin da Allah. Kun san Yahudawa su duk inda suke, wato ba su da wuri na kansu. Zaman su Madina, karanta sun kai cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana inda akwai itacen dabino da yawa. Sai suka dibi map ɗin duniya, suka ga babu inda suka ganin alamar wurin sai Madina. Tun manzon Allah bai bayyana Madina ba, sun fito suna kama wuri sun ka zauna wurin. Suna jiran annabin ya taso cikin su. Shi a zaman su Madina ba su ba 'yan ƙasa ba ne. To shine lokacin da suka yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sa'a mai alƙawali, aka haɗa kai da su, sai manzon Allah ya kore su. Wasu suka kuma Khaybara, wasu tun suka koma Quraiza, wasu kuma suka can cikin Banin Nadir sun ka zauna, wasu kuma suka koma Qainuqa. Duk sun ka wawwatsu suka bar Madina saboda an kore su. Lokacin Sayyidina Umar ya sake korar su, suka gurgursa suka ƙara gaba. Haka suka kama gurgushe gurgushe suka kuma can, suka zama Syria, hanyar sun koma Palestine, sun koma abin nan wannan yanki sun zamna. Ba ƙasar su bace, an ɗan sun zamna ne. Amma saboda gurgushe gurgushe da neman taimako ga kahiran duniya, sai suka rinjaye mutanen ƙasar Palestine, har sai zan cikin jiha 10 sun mamaye 8, biyu ɗaya sun kawo mutanen 'yan gari. Wallahi malam. To saboda ka Allah ya san musulunci a kansu, kuma Allah ka ba musulunci rinjaye akan waɗannan mutane. To shine yan uwa musulmi, kun gani yadda Allah madaukakin sarki yayi. Mutun ya kwanta ya mutu shekara 100, Allah ya tare shi, wannan ba komai ba ne. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kasance yana rayar da wanda ya mutu shekara 1000. Samu dan gidan Annabi Nuhu ya yi shekara 1000 da mutuwa. Tun duniya na sabo sabo ta ya rasu, dan Annabi Nuhu ne. Amma da Annabi Isa ya to ya rayar da shi, ya isa kabari ne, yayi addu'o'i, ya karanta sunayen Allah, ya kira shi ya tashi. Sai shi samu yana tasowa suka gaisa, sai ya koma mutuwa, an sake rayar shi, amma ya tashi. To idan muka dibi Ashabul Kahfi kuma, su ko kwana suna sun kai suna kwana. Allah madaukakin sarki ya ce walabisu fi kahfihim.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9.
Na'am.
قل الله أعلم بما لبثوا. له غيب السماوات والأرض. أبصر به وأسمع. ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa labisu fi kahfihim, suka zauna cikin kogonsu 300 sinina, shekara 300, wazdadu tis'a, sun ƙara tara suna kwana. Shekara 309 mutum na kwana, ai ya mutu kenan, ko ya mutu ba, ko shekara guda ya mutu, sun da babu ci babu sha, mutum na kwance. To kaga in ka ga dama Allah madaukakin sarki ya ga dama sai ya sa kai kwana shekara shekara wa shekaru baka tashi ba, kana nan kwance kana kwanan ka, sai daga baya sai Allah ya tashe ka. To shine Allah ta'ala ya ce wa labisu fi kahfihim 300 sinna wazdadu tis'a. Allah ya ce suka zama cikin kogon su shekara 300, wazdadu tis'a, sun ƙara tara. Wani lisahi 300 daidai, wani lisahi sun ƙara shekara 9 sama. Duk suna kwana sannan suka tashi. Ce qulillahu a'lamu bima labithu, kace Allah shi mafi sani ga zaman su wurin nan, zaman su cikin wannan kogo. Kaga wannan bawan Allah shi shekara 100 aka tayar da shi, ana son a nuna mai Allah mai iko na akan tayar da mutum bayan ya mutu. Mu dai mun yadda. Dan wallahi malam, ko kwana mutum kai ya tashi, wannan kamar mutuwa ne. Manzon Allah suma ya dawo da wurin yaƙi tare da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Yace masahabbai ga isha'i ta yi, ku bari mu kwanta mai kwanan mu. In muka kwanta muka yi kwana, in muka yi asuba sai mu kama hanya mu gida. Suka ce ya Rasulullahi, gaskiya mu kama hanya da mu yi tahiyar da gidan tahiyar da akwai afki. Sai manzala sai ce babu komai, mu tahi. An kai tahiya, an kai tahiya, an gaji, asuba ba ta yi ba.
Ta ce ya Rasulullahi, to mu dai muna ganin ya kamata a tsaya. Ciki ba na faɗa muku ba. Ce to mu tsaya yanzu kam. Aka yada zango wani wuri, sai ya ce ya Bilal, ikla lana subha. Ya kai Bilal, hake muna, tsare muna asuba in ta yi ka tashe mu. Malam an gaji da taya sai kowa ya kwanta. Bilal yana nan tsaye, tun yana tsaye har ya jingina ga siddin raƙumi. Tun da ya jingina siddin raƙumi har kwana ya kwashe shi shi ba. Malam kowa ya yi kwana, har da manzon Allah ya yi kwana. Ba su gushe ba suna kwana hatta darabat alaihim shamsu. Sai zahira na bige su. Da suka tashi suka ce to manzon Allah ya ce iqtadu, a gurgusa, a ƙara gaba, wanga wuri ku daga mu bar wurin. Aka ƙara gaba, aka ce can gaba, sai aka yi da zango. Manzon Allah ya ce Bilal, kai mana kiran sallah. Ya kiran sallah asuba, aka yi rak'atal fajr, aka yi sallah. Bayan an yi sallah sai manzon Allah ya ce inna Allah qabada arwahana. Allah lalle Allah maɗaukaki shine ya karɓe rayukanmu. Walau sha al-raddaha fi hinin gairi hadha. Da Allah ya so da sai ya mai da rayukanmu cikin wani lokaci wanda ba wanka. Sai mu ta kwana, kila mu ko sati guda ana kwana wurin. Kenan in mutum yayi kwana Allah ya riƙe rayuwa ta yi. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allahu akbar. Wato ƴan uwa musulmi, muna cikin magana akan aqida da ka yadda da aikin da Allah kai, ka miƙa wuya dole. Yanzu Allah ya kashe mutum shekara 100 ya kuma tayar da shi. Iko ne na Allah, ba yinka ba ne. Dan adam bai da hannu cikin maganar lura wallahi malam. Har da kai kwananka Allah madaukakin sarki ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Allah shi ke kashe rayuka lokacin mutuwarsu. Wallati lam tamut, ita kuma wadda bata mutu ba, Allah na ɗaukar ta, na kashe ta fi manamiha, cikin kwananta. Ina jin wani malami ya ce idan aka yi kwana Allah za a tattara rayukan mutane a kai mai can gaba gare, a zube rayukan bayi gaba ga Allah. Ana nan wanga lokacin tashi yayi, sai Allah ya tawaga rayuwa ke koma wajen me ki koma, sai rayuwar ta koma, sai mutum ya tashi. Wata kuma sai Allah ya ce to ke tsaya, ke ba ki komawa. Mala'iku su doke ta, an gama da shi. Sai ka ji an ce wani ya kwanta ba ta yi da shi. Fa yumsiku allati qada alaiha al-maut. Allah sai ya riƙe wadda aka hukunta mutuwa a lokacin mutuwar ta yayi. Babu ciyo, babu wani rashin lahiya ko guda babu, ya kwanta bai tashi ba. Kuma shikenan ya riga ya tafi kenan, sai kiyama a haɗu shi. Wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Sai Allah ya ce sai a saki wata rayuwa ta koma wajen mai ita zuwa wani ajali kuma abin ambato, shi ma lokacin zai mutu. Saboda ka wallahi jama'a, har da kwana da ka gani akwai aqida cikin kwana, akwai kadaita Allah cikin kwana. Dan kai ka san kwana ikon Allah na. Dan kana ganin wani, akwai wanda kira da zai ce wallahi malam na kwanta ban kwana da daddare, ina son in kwana ban iya kwana. Yaka kira na ne, to kamata ka hada da addu'o'i. Ce wallahi malam ina yi, ina son in kwana da daddare ban kwana. Sai kowa yi kwana ya banni. Sannan in za ka gane kwana akwai aƙida ciki, kwana na isa ka yi maholkin abin da ba kai tsammanin ka gan shi ba. Sai ka ga abin da baka taɓa gani ba duniya, ka ga mutumin da baka taɓa gani duniya kuma akwai shi. Wallahi malam akwai lokacin za ka ga mutum cikin maholki, wata rana sai ka gan shi can wani lokaci live, ka gan shi live ga da rai ne. Saboda kwana aƙida ta. Shi yasa manzon Allah sun ke cewa duk mutumin da ya ce yayi maholki amma bai alhali bai yi ba, ƙarya ina cikin maholki, to duk duniya babu ƙarya ta kaita. Manzon Allah ya ce inna afral fira, mafi girman ƙarya a duniya shine mutum ya ƙaga maholki ya ce ya gani alhali bai gani ba. Saboda Allah na gwada ma, Allah ka gada ma shi gwada maka.
To bai gwada maka ba, kace ka gani. Jama'a, mi haka ne kenan? Makaryaci kenan. To saboda shi yasa ƴan uwa musulmi, kwana aya ce daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki. Shi yasa shehin malami Sheikh Abubakar Jabir Al-Jazairi, Allah shi masa rahama, yace daga cikin abin da ka tabbatar da ana tashin kiyama, maholki. Yace ga maholki da na hankali, mutum na ka maholkin ya shiga wani taro, ya ga mutane iri daban-daban, yayi kaza, yayi kaza, kuma sai ga can ya tashi, kuma sai ga abin maholki na. To wannan yana gwada maka cewa lalle za a tashi kiyama a hankali in ka gane. Amma to Allah ka ba mu ikon ganewa. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ma wannan bawan Allah, fanzur ila ta'amika, ka kalla, ka duba zuwa ga abincinka, wa sharabika, da abin shanka, lam yatasanna, bai canza ba, bai ko tsami bai ba, abincinka bai lalace ba. Abinci ne an ci ya riko tin, tin shine matsayin abincin da ya riko yana ci. Sannan ya wani tsime, kama a ce hura cikin jallo, ba ta yami ba shekara 100 koko. To shine a ce in shakakta fanzur ila ta'amika lam yataghayyar bi mururi zaman. Idan kana shakku, to dibi abincinka da abin shanka wanda bai canza ba saboda shudewar zamani. Wa kana ma'ahu inabun wa tinun wa asirun, ya kan da shi akwai inabi, kuma akwai tin, akwai kuma wani tsime, wani juice da yake sha. Fa wajadaha ala haliha lam tafsud, ya same shi akan hali ne bai canza ba, babu abin da ya canza abincin, komi bai canza ba, da abincin da abin sha babu wanda suna shekara 100. Jama'a, ko wannan ba aya bace? Yanzu in ka sa hura cikin jallo ka ba sati guda, eh, kwana biyu ko yini bai ya burkice. To amma Allah sai ya gwada mai aya, sai abinci dai bai canza ba, abinci dai bai abin nan bai abin. Allah subhanahu wataala to bayan wannan kuma, wanzur ila himarika, ka kalla, ka dibi zuwa kai diba zuwa ga jakinka, kaifa tafarraqat izamuhu wa nakhirat wa sara haykalan min albila. Ka kalla ka ga yadda kasusuwan jakinka suka daidaita cikin ƙasa, suka baje cikin ƙasa, suka kuma kasusuwa rididdigaggu, ya koma skeleton, kuma kawai ga fancin ya riga ya mutu. Walinaj'alaka ayatan linnas, Allah ya ce mun yi haka don mu sanya ka aya ga mutane. Ai fa'alna ma fa'alna litudrika qudratallahi subhanahu wa ta'ala. Mun aikata, mun yi abin da muka yi, inji Allah, muka kashe shekara 100 da jakinka, abincinka bai canza ba da abin shanka. Mun yi haka ne don mu gwada maka, don ka iya gano ikon Allah madaukakin sarki. Wal naj'alaka mu'jizatan zahira, don mu sanya ka zan mu'jiza bayyananna, tadullu ala kamali qudrata, mai nuni akan kamala ikon mu, inji Allah. Sai Allah ya ce wanzur ila al-izami, ka kalla zuwa ga ƙasa na jakin nan, kaifa nunshizuha, yadda za mu tayar da su. Wata kira su kaifa nunshiruha kenan ko, summa naksuha lahama, sanan mu tufatar da ƙashin nan nama. Ka dibi ƙasa, an ce yana kallo ƙasan jakin suka dinga hituwa cikin ƙasa. Allah ya dinga haɗa shi, ƙasa suka dinga haɗuwa skeleton, sai nama ya to ya ruhe wannan ƙasa, ya ruhe wannan ƙasa na jaki yana kallo. Ay ta'ammal fi izami himarika, ka lura, ka yi la'akari game da ƙasan jakinka, annakhira, wasu suka rududduge, kaifa nurakibu ba'daha fawqa ba'd, yadda za mu hauhawa sashen su akan sashe, mu haɗa su. Wa anta tanzuru, alhali kana kallo. Thumma naksuha lahman bi qudratina, sannan mu tubatar da ƙasan nan nama da ikon mu, inji Allah. Yana nan yana kallo, falamma tabayyana lahu, malamai suka ce lokacin da ya bayyana gare shi, yagga jaki ya tashi yayi kuka irin na jakkai, ya tabbata jaki ya rayu yanzu. Qala, sai ce a'lamu, lalle ina da masaniya, cikakken sani, annallaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko na akan dukkan komai. Jama'a, an gwada ne ko ba a gwada ba? An riga an gwada mai. Falamma ra'a al-ayatil bahirat qala ayqantu wa alimtu ilm mushahada, ina da yaqini, ina da masaniya, ilimi na gani da ido, cewa Allah mai iko na akan dukkan komai. Kun ga wannan kissa ke ta gwada mana ana raya mutum, dan gashi ga jakin, gashi shi kai ne, duka an raya su. An ce wannan bawan Allah ko da ya buru gida matashi na, Amma ko da ya koma gida shekara 100 duk mutanen gida su wasu mutu. Duk wani wanda an matashi ya mutu. Tsuha ya kama ya mutu. Amma wata yarinya da ya bari gidan ko da ya ce ta tsuha ko gani ba ta yi. Ka san malaman tafsiri suna kawo kisoshi daban-daban. Da ya ce sallama gidansu babu wanda ya san shi. Ya ce shi na wani ce wane ce to gaskiya mu san ka ba. Muka mu san gidan ga hake. A to ko da ya bar gida wa'annan shekara 100 kowa ya ƙare. Kun san wata rana manzon Allah ya ce masahabbai ne daga yau zuwa shekara 100 babu bisa bayan ƙasa ko mutum guda. Haka manzon Allah ya ce masahabban shi daga yau lokacin da annabi ka maganan nan ya ce zuwa shekara 100 masu zuwa babu ko mutum guda bisa bayan ƙasa, kowa ya mutu. Mai ruwaya hadisi ya ce ko ana kula da lokacin da manzon Allah ya magana nan shekara 100 masu zuwa ba a samu ko mutum guda ko cikin sahabbai duk wanda ka rayawa wannan lokacin babu ko mutum guda. Wasu na wa'anda ba wa'anda. Akwai masu ƙoƙarin cewa hada dabbobi a wannan lokaci. Duk dabba bai dabba ba ta shekarun mutum, doki bai shekarun mutum, jaki bai shekarun mutum, nagge ba shekarun mutum. Saboda haka shine lokacin an riga an yi juye an jaye wa'annan. To ita wadda ya bari tana yarinya ta ni na sani in dai shi na Uzairu mutum na wanda in yayi addu'a Allah yana amsa. Saboda ka yi roƙa min Allah idan nasu buɗe in gane shi na ko ba shi na ba. To shi na aka ce sai ya roƙa mata Allah sai idan sun ka buɗe. Wasu sun ka ce a'a roƙa mata Allah ya ta koma yarinya. Shikenan sai ga ta ce wallahi kuna tabbata Uzairu kaina. Shi ma gashi ya dawo. To saboda ka a lokacin malamai suka ce at-taura ta ɓace. Ta ɓace saboda waɗanda da haddata ba su nan. Masu kwafi na ƙwarai duk sun mutu. Sai ga Uzairu ya dawo. Yana cikin bani Isra'ila su karanta at-taura kamar yadda malamai suka ce. Malam sai ya tara malaman Yahud lokacin. Yayi musu dictation. Yayi musu imla'in at-taura sun ka rubuta ta kwafi na ƙwarai. Suka ce wallahi wanga dan Allah. Dan saboda yawanta yawa a gare ta sosai. Don ana cewa ita at-taura yawanta ya kai tana da sura 1000. Sannan kowace sura tana da aya 1000. Ka kusan iya kawo yawan nan ko? Qur'ani duka sura nawa ta hala? 114. Sannan cikin surorin Qur'ani akwai mai aya 3 ko babu? Ni ban san sura guda mai aya 1000 ba. Akwai? Allah babu. Ko 500 babu. To amma saboda yawanta da yadda take da sarƙaƙiya cikin ta, an ce duka mutum huɗu suka harja a taura zamanin Annabi Musa, mutum huɗu. Amma yanzu ga al'umma mutum suka harja Qur'ani. Suna kidayewa alaram. Ko da akwai fas bayan an cika alaram ko. To saboda haka shi da ya toye musu imla'in ta suka rubuta ta suka samu kwafi na ƙwarai suka ce wanga dan Allah ne. Shine Allah madaukakin sarki ce wa qalatil yahudu.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allahu akbar. Allah madaukakin sarki ya ce wa qalatil yahudu, kuma Yahudawa ƙungiyar su ta ce, ƙungiyar Yahudawa ta ce Uzairu ibn Allah, Uzairu dan Allah ne. Dalili kuma saboda wannan abin ga wannan aikin da ya musu. Wa qalatin nasara, su kuma kiristoci sun ce Masih ibn Allah, Annabi Isa dan Allah ne, saboda yayi magana a cikin tsumman goyo. To shine Allah madaukakin sarki ya ce duka maganganun maza suke. Zalika qauluhum bi afwahihim, wannan shine maganar su ga bakunan su, amma ba gaskiya ba ne. Allah madaukakin ya ce sun yi kama da magana waɗanda aka gabanin su. Qatalahumullahu, ko Allah ya tsine musu. Anna yufakun, ta yaya ake karkatar da su ga abin da gaskiya suna bari suna kama abin da ba gaskiya ba.
Su dibi mutum su ce dan Allah ne, Allah bai yarda. To Allah ka ba mu ikon ganewa. Gaba sai Allah madaukakin sarki ya ce,
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم.
Allahu akbar. Wato ƴan uwa musulmi, akwai abin da aka ce ma ainul yaqin. Akwai ilmul yaqin, akwai ainul yaqin. Abinda ka sani tabbas. Kamar misali ka san kai kaina. Kaga wanga ya haɗe ilmul yaqin da ainul yaqin. Ni nawa ne. Ka san in ba mutum sihiri an kama bai mancewa da kai ne. Ko ba haka ba? To kaga iyaka ilmul yaqin da ainul yaqin. To yanzu abinda ka sani, ka san wannan ɗanka ne yaqinan, ko ba haka ba? Duk da yake wasu na ganin cewa har ɗanka ba baka tabbas a kai ne, don ba ka san abin da mata sun kai. Akwai wanda ka ce haka. Ko ba haka na Abdullahi bin Salam ya ce ba? Yace inna ma'rifati ala Muhammadin ashadd min ma'rifati ala ibni. Yace li anna ma'rifati ala ibni ma'rifa zanniya. Yace sanin da nuwa manzon Allah ya yi sanin nuwa ɗana ciki na. Ce saboda tun kafin zuwan manzon Allah mun karanta cikin littafi sama ga shekara dubu nawa. Mun karanta gawar shiki gawar shiki, kuma yana tuwa ma gan shi hakan. Yace amma ɗiyanmu ba mu san abin da mata sun kai ba. Eh, kawai sanya na zato, galibu zanni wanga ɗana na. Jama'a, ko ba haka ba ne? Haka yake hodi saboda tsananin riko da addinin musulunci, inji shi Abdullahi bin Salam. To saboda haka akwai abin da aka ce ma ilmul yaqin, na san abu yaqini, ɗaya a tara da ɗaya shi annawa biyu, kaga ilmul yaqin kenan. To amma shi ko ainul yaqin abin da har gani da ido gabanka an kai. Kun ga lokacin da Annabi Musa ya ce an sa at-taura, Allah ya faɗa mai cewa bayan ka mutanen ka sun lalacewa. Suna can sun riƙe dan maraki matsayin mi? Matsayin Ubangiji. Annabi Musa inda yake Allah da ya faɗa magana ya san da haka nan ko bai sani ba. Allah bai mai ƙarya. Mutane suna sun kama dan maraki suna bauta masa. Amma Annabi Musa hankali ne bai hitashi ba sai da ya tuya gan suna yi. Mutanen da ya bari masu aƙida mai kyau, Allah ya tsere su ga sharrin Fir'auna. Wayan suna sun ka kewaye dan maraki suna bauta te. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce falamma
فلما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
Allahu akbar. Annabi Musa ya dawo ya iske mutanen da ya bari masu tauhidi, masu riƙe da aqida, malan su ya iske sun kewaye dan maraki suna bugun ganga, suna kewaya, suna haza ilahuna wa ilahu Musa fanasiya. Sun saki Allah sun kama bautar dan maraki. Ai malam, falamma raja'a Musa ila miqati ko ila qaumihi ghadabana asif. Lokacin da Annabi Musa ya dawo zuwa ga mutanensa yana cike da hushi, asifan yana cike da bacin rai. Qala bi'sa ma khalaftum min ba'di, tirda min kuka maye mini bayana. A ajiltum amr rabbikum, shin kun yi gaugawat al'amuran ubangijin ku ne? Malam sai ya jiwa da alluna kawai. Ku diba ku ga alluna a taura mai tsalkiwa bisa san da ya jiwa da su ba.
Yace ya kama gemen dan uwansa da gashin kansa, wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Annabi Harun yayan shi ne fa, amma saboda hankalin shi ya tashi, mutanen da Allah ya bashi kiyo kula da aqidar su yoga sun barkace, sun koma bautar dan maraki. Ya koma ina zai azalai, ya kama dan uwansa Harun yana jijjiga kanshi da geme shi.
قال ابن أم
Qala ibn um, ya ce ya kai dan uwata, la ta'khudh bi lihiyati, ka sake mini geme na, kada ka riƙa min geme, wala bi ra'si, kada ka riƙi kaina.
إن القوم استضعفوني
Yace mutanen sun rauna ne, ba su ɗauke ni da muhimmanci ba.
وكادوا يقتلون
Yace sun ma kusa su kashe ni.
ولا تشمت بي الأعداء.
Saboda haka kada ka kawo min matsala ga kada ka sa kawo min shammatan makiya.
ولا تجعلني مع
Saboda kada ka bari mutanen ga kuma su ga laihina, kuma kar sa cikin mutane azzalumai. Kaga wani bayani ne hikima ɗaya. Saboda yanzu an gane ya samu matsala da shi da Annabi Harun, kaga an samu matsala. Yace kada ka sa makiya su shammaci ne su yi dariya ta. Shi ne shimatul a'da. Wala taj'alni ma alqawmi zalimin, kada ka tanta da mutane azzalumai. Wata aya ya ce inni khashitu an taqula farrakta baina bani Isra'il.
بين بني
To duka ina gaya wannan yan uwa musun saboda Annabi Musa lokacin da ya gana da Ubangiji, an haɗa mai mutanen ka sun kama batan amari, amma sai da to ya gane su sai hankalin shi ya ƙara tashi. To yanzu kuma yan uwa musulmi, shi Annabi Ibrahim an ce wata rana ya biyo sai ga gawo wata dabba ta mutu. To sai ya ce yana son Allah ya gwada mai yadda aka raya wanda ya mutu. Allah ya gwada mini yadda aka raya wanda ya shine Allah ta'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, ka ambata lokacin da annabin Allah Ibrahim ya ce rabbi, ya Ubangiji, arini, Allah gwada mini, Allah nuna mini kaifa tuhil mauta, yadda kake raya wanda ya mutu. Qala, sai Allah ya ce awalam tu'min, shin ba ka riga kai imani ba hala? Qala bala, ya ce Allah eh na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dan zuciyar ta ƙara samun natsuwa. Saboda na yi imani, to yanzu in na yi imani kana raya wanda ya mutu Allah, amma yanzu in ganin ma ido na ainul yaqin ko ina son Allah in gani gabana cewa gashi yadda aka raya wanda ya mutu. To sai Allah madaukakin sarki ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, to ka riki tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilayka, ka karkato da su kusa gare ka, ka aje su kusa gare ka waɗannan tsuntsayen guda huɗu. Amilhunna ilayka aw qarribhunna ilayka, karkato su zuwa gare ka kuma ka kusanto su. Malamai suka ce Allah ya mi hakan don ya ƙara ganin su da ido, ya san suna ba wasu na ba, don ka a ce a rayar da su sai ce kamar waɗanga ba suna ba. Jama'a ina fata mun gane magana. In ka kama waɗannan tsuntsaye guda huɗu ka kawo su kusa gare ka, ka dibe su da kyau, dan bayan an raya su kuma haka ce ba suna ba. Ce sun sannan ka yanke su, in ka yanke su sannan ka kakkace naman su, kai mai gunduwa gunduwa da gashin su da jinin su duka ka cakuɗa wuri guda. Yace sun maj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan ka aza ka sanya akan kowane dutse daga cikin su wani yanki na naman da aka cakuɗa, da naman da gashi duka cakuɗa, ka ɗiba ka zuba su. Kakka ce wai sai ka sa na wannan tsuntsu daban, a'a. Abinda aka magana shine ka cakuɗa su ka ɗiba ga dutse. Malamai suka sai da ya samu dutse bakwai, ga wannan dutse nan, ga wannan nan, dutse bakwai. Wani ya ce a'a dutse huɗu ya samu, ya samu duwatsu guda huɗu da ya ɗibi naman ya ta ya zuba, ya ɗiba ya zuba, ya ɗiba ya zuba. Shine Allah madaukakin sarki ya ce sun mad'uhunna, sannan su wa'yan tsuntsayen ka kira su. Bayan ka gama wannan ka koma gehe, ga duwatsun can kana kallo, ka kira kowane tsuntsu da suna ne ka ce ya taho, ka ga wanda za a yi. To shine Allah madaukakin sarki ya ce akhadha arba'ata duyurin, Annabi Ibrahim ya samu tsuntsaye guda huɗu, fa dammahunna ilayhi, ya rungume su gare shi, sun maqata'uhunna, sannan ya kakkace su, ya yanka su. Sun makhtalata ba'dhunna bi ba'din hatta yusbihna kutlatan kamila wahida. Ya caccakuɗa su sai suka koma wato tari guda. Bayan yayi haka nan ya gama, sun maja, sannan bayan ya haka nan ya gama sai wato sai ya samu abin ya samu wannan tsuntsaye guda huɗu. Imam Mujahid yake cewa ya samu dawus. Kun san dai dawis jama'a ko?
Wa ghuraban kuma ya samu hankaka. Wa hammamatan kuma ya samu tantabara, wa dikan kuma ya samu zakara. Kaga nawa kenan? Kaga huɗu kenan. Akwai wasu malamai sun ce kolo ya samu, bai samu aka ɗebe tantabara. Za ka samu tafsiri suna kawo tsuntsayen iri daban-daban. Alayatan ba shi da yau kawai da ya samu tsuntsaye guda huɗu. Ya ti ya yanka su, ya yi duk abin da Allah ya ce yi. Malam, ka san ikon Allah, da ya koma gehe sai ya ce zakara. Malam, sai ga naman zakara da gashi ne, kowa yana tuma ya iske wani ya haɗu, ya iske wanga ya haɗu, gashi ya haɗu da gashi dan uwa nai, ya hita cikin saura, nama ya haɗu da wani, sai ya gama haɗuwa sai ya ga ya sheko da gudu wurin kai ne dan ya to ya anshi kai ne. Ko dan ka san ya an gama kai bai so, har yanzu akwai saura. Malam, sai ya gama ya anshi kai ne, kai ya azu da kyau da kyau, sai ya kikiriki, sai ya koma ge su bar sauran haka na tsuntsaye an kai musu. Kowane sai ya ta yi nama ne ya gama haɗuwa, Annabi Ibrahim yana kallo. Sai da aka gama duka, malam, bayan an gama sai wata magana ya ce wa'alam annallaha azizun hakim, ka sani lalle Allah gagarau ne, hakimu kuma Allah gwani ne, la yu'jazu amma yuridu, babu abin da gagar Allah ga abin da Allah ya nihi, hakimun kuma Allah kasance gwani fi tadbirihi wa sun'ihi, a cikin tsara al'amura da kuma wato sana'anta abubuwan da ya tashi, Allah madaukakin sarki mai iko na. Wallahi yan uwa musulmi, abubuwan Allah duk wayan ga ayoyin aqida na jama'a, aqida ta tantagare ta wallahi mallam aka ga mutane. Saboda ka wallahi jama'a mu sani babu mai kashewa sai Allah, babu mai rayawa sai Allah. Wallahi matasa, mutun ya sawa gaki a cikin rene, wallahi shikenan ya huta. Duk abin da ka cin kara yi addu'o'i ka tai saboda Allah, amma ka sani duk inda adda hadari an ka faɗa ma akai hadari to kauce. Ko ba gaskiya ba? Ƙwarai. Ka san wancan shi shi wallahi tunda dai an ka ce wallahi mutuwa ga hannun Allah take, sai lokaci yayi ya rinci da Allah ko tare yana gaba da gaba da ita. Ka ga wanga an samu matsala ko ba samu ba gaba da gaba tirela mala, ina kai ina tirela. Kawai kai dai inda ta cin mato wannan ka sani kawai a bar ma Allah kawai sai wanda Allah yayi. Saboda wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Duk da yake akwai fassara hadisan da suke fassara wannan aya. Almuhim yan uwa musulmi mu sani Allah madaukakin sarki mai iko na akan kashe mutum kuma ya raya shi daga baya. Allah ka ba mu ikon ganewa. Kuma ina ganin an ce mai lokaci yayi. Ai muna haƙuri mu tsaya nan, abin da muka hudi daidai. Eh, mun yi daidai wallahi malam tawfiki daga Allah, ba karatun mu ba ne. Inda muka yi kuskure kuma dama laihin mu ne saboda karamcin karatun, Allah ka yahe muna. Allah muna roƙonka da sunayenka, Allah ka amshi wannan aiki ka yarda da shi. Allah ta'ala ka ji kan mai wannan majalisi malam Gero, Allah ka yi masa rahama ka sa ya huta. Allah ka sai haske a kabarinsa. Allah ramma muna godiya ƙwarai da gaske da ka haska mana wannan wurin, wannan majalisi, Allah ya saka mana alkhairi. Allah ya maka buɗi na alkhairi, ya buɗa mana rayuwarka, ya wa ƴaƴanka albarka. Allah ya baka masu gadon ka cikin waɗannan ayyuka baki ɗaya. Jama'a muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. An nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam. Mai tambaya ɗaya ne ya ce ya kwana da janaba bai tuna ba sai da je masallaci har an yi kama yana cikin sahu sai ya tuna yana da janaba bai wanka ba, shin sallar zai yi ko zai koma shi wanka?
Bawan Allah kenan. Eh, gaskiya sallar nan dai yaka bari. In ya bata sai ta yi wanka. In yayi wanka sai ya dawo, in an gama sallah shikenan sai ya sake subahin. Eh, abin da ya kamata yake nan. Sannan su ma manya irin haka tana faruwa gare su. Akwai sanda har iqama sai da an kai. Sai manzon Allah ya tuna yana da janaba sai ya koma gida yayi wanka. Sahabbai suna nan tsaye suna jira. Ya dawo an kai sallah. Yace walihiyatu taqduru ma. Yace gema manzon Allah zubar da ruwa, yayi wanka ya dawo. Sai an kai sallah. Ko ba gaskiya ba? To kaga kenan wannan ba na kasuna ga mutum ba. Saboda mancewa mutum yayi, saboda haka wannan haka ya kamata a yi. Allah ya samu dace. Eh, amma akwai ƙarin bayani, akwai malamai suna nan sai su ƙara mana bayani. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
An gama addu'a malai subhana.